Da zafi wallahi bai sai sa ba.
Ƙaryar banza ce kake gaya mana. Kake wannan can banza iyaye.
To,
Kai idan lalata ta taso, wallahi ƙarya kake yi. Kowa ya san wajen mu.
Ni gona sama ba a kai min taki. Ni kasuwa a kiyama bakin cikin dillali. Ni gona sama sai da tsuntsu. Billahi lazi kenan ni kwatan ne yake nake na fi ƙarfin roro. Ni ya san nake maganin munafiki, ni arada maganin shagalalle, ni falake da nasu maganin mai tsirku, ni dan ban karangiya sai kallo, ni wandan ƙarfe mazagin rodi irin daka da haƙori tankaɗe da gashin baki. Ni inuwa nake asara na ƙin sari abin nan nake na ƙin binno. Ni kwatanniya na fi ƙarfin roro. Ni tsamiya a kusheyi wallahi bakin cikin mai kunu.
Sha sha sha, kai da ka ɗauki abin da suka da baushe maka duka ɗaya kai ƙasa ka zube ka ɗauko ka dinga roron wake.
A gorogo nake babban laya. Ni kan kalma rufe kwano in ta bara ta bace ta ga ta bana ni gidan bakin kasuwa na saba da kwarabniya.
Ni kuma nace naki.
To me kake nufi yanzu?
Abin da ke nufi?
Eh.
Ƙaryar banza ce kake.
A guluma da kake takama ba dai halin mai lama ba ne da bohe dan asala da ya mai gidan gawo ƙarya ne su sun san waye ne.
Kai wa Kai ka isa.
Sun san waye ne. Ni jarumi.
Kai ka tsaka daga hannu.
An ɗaga ma.
Idan hankali ya tashi.
Ya tashi ya fi tsuntsu taki.
Tun daga ka zo ne.
Eh.
Haji.
Eh.
Ba ni da gefe. In ka isa ka biyo ni mu koma rami.
A'a. Ta wallahi in dai akan iyali na ne sai inda ƙarfi na ya ƙare. Dan mi baba za ka shiga man cikin gida?
Yusha'u, duk amincin da ke tsakanina da babanka Alhaji Aminu mai kananzar. Yanzu me ya haɗa ka da Malam Isa? Ya ce wurin tuguha can ta Mansho kusa da Alhaji Ala mai kilishi. Nan ka same shi, baka san yana gurin ba. Ka ci gaba da tsiga shi kana ya gashi. Ta inda ka shiga ba ta nan kake ita ba.
Au, dama maganar da ta kawo ka kenan? Wannan maganar ce? Ni na tunanin maganar arziki ce, ashe maganar banza ce.
Yusha'u, nasiha maganar banza ce.
Kaga, baba, ba fa wai dan mahaifina ya baka amana ta ba, ya ce ka kula da ni, ka zo ka dinga mana shigar hanci da kudindine. Ni fa ba zai yiwu ba ba. Saboda iyali na sirri na ne, ba zai yiwu ba wani gardin Allah ta'ala ya dinga shigar man cikin gida a lokacin da ya ga dama. Wallahi ba zai yiwu ba.
Eh, kuma uzuri ne, wannan uzuri ne. Saboda shari'a ma ta tanaji lokacin da ya kamata a shiga gida. Saboda a musulunci ma dai ko gidan da aka haife ka ba a shiga da sahi, ba a shiga tsakar dare, ba kuma a shiga da rana tsaka. Wannan musulunci haka ya tsara. Amma ya kamata ka bi duniya a hankali. Wallahi ba baki ne maka ba, duniya za ta bi da kai shau. Za ta bi da kai.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. An tashi lafiya? Eh, ni ne ƙwarai da gaske.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To ni kuma wace irin jarabawa ce ta same ni da haka zo ka dawo ƙofa gidanmu?
Na yo shiga ta mutunci, na zo maki a mutunce domin mu yi magana ta mutunci kuma tsakanina da ke. Ina son in tabbatar maki da cewa ni mai arziki ne, kuma Allah ya man tarin dukiya.
To ba zuwa kai ka gaya min cewa ka zo a wannan lokacin don ka ƙara gaya min kai mai arziki ba ne. Ka zo ne ka jaddada min cewa an ziyarci ɗantani mai wanki, an yi hayar kaya, a zo a yi man ƙarya da su ƙarya arziki. Ni wallahi na ɗauka ka tafi ka tafi kenan.
Yaudara kuma? Me ya kawo batun yaudara a cikin al'amarin nan? Ya kamata fa ki fahimta fa ki gane cewa ni mai arziki ne, kuma idan kika aure ni zaki huta, zaki shana, wallahi duk abin da yake so zan maki. Wannan kayan da kika gani sababbi ne ful, tela ya ɗinka mani da su ne wanda na ware wanda za mu ci amarci na da ni da ke. Shi ne dai azarbaɓi na ɗauko na fara sakawa yanzu ya nuna maki ni mai arziki ne.
Lallai kam kayi garaje, ka tabbatar da cewa ba mai arzikin ba ne kai, tunda har kayan da zaka sa angwancin ka shine zaka ɗauko kuma ka zo wurin budurwa da su, to ya tabbata kai makaryaci ne. Don haka dan Allah ka koma, bari in gaya maka, kar ka sake zuwa ƙofa gidan nan daga yau. Ni yau sauran kwana 3 a ɗaura min aure, saboda haka ka kama gaban ka.
Kwana 3?
Tabbas.
Kin ga ni na san ba ma yar wasa tsakanina da ke.
Da gaske kike sauran kwana 3 aurenki?
Da gaske yau sauran kwana 3 a ɗaura min aure, saboda haka na gaya maka kaka ƙara zuwa nan ƙofa gidan.
To billahi alazim auren ba zai yi ba. Wallahi sai na lalata auren nan. Duk hanyar da zan bi in lalata shi, wallahi sai na lalata shi.
To bari in gaya maka, baka isa kai min abin da Allah bai min ba. Ni da Allah na dogara, kuma shi zai man maganin duk abin da kai niyya. Saboda haka baka isa kai wani abu akan aure na ba. Na dai gaya maka, daga yau kaka sake zuwa nan ƙofa gidan. Saboda haka ka wuce ka ba ni.
Ai in kin ga na zuwa ƙofar gidan nan, to na ganki cikin gidana ne.
Ba ko za ka taɓa gani na ba.
In ba na ganki cikin gidana ba, wallahi ba zan taɓa daga maki kafa ba. Kai!
Allah mai baiwa.
Bawan Allah.
Baba. Barka dai. Madalla. Barka Lafiya kalau.
dai. Mu dai, ina gajiya? Ya kuje ba kuje ba.
Alhamdulillah, yau kuma kai ne a nan?
Wallahi daga masallaci na fito.
Ina Allah sarki.
Eh. Ai ya ban nan gidan.
Oh, ya bar nan?
A Faruku ya bar gidan nan, Enabo.
Eh, Faruku ina.
Enabo na Edi.
Eh, kware kwa.
To kana ji na? Ka san shi baki da yawan magana ba shi da amfani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ka faɗi alheri ko kai shiru.
Eh, haka ne, aya ce guda.
To gatari kullum a ce ka ce, a ce ka ce, a faɗa a nan, a faɗa a nan.
A tsoho.
Na'am.
Dan na gani ashe duk wannan zagaye zagayen da kake yi. Ashe da ni kake zancen.
Gaskiya ne.
To ina ruwanka?
Surutun da kake yana yawa, ka je wannan ka haɗa wannan fitina, ka faɗa haɗa wata.
Ina ruwanka da ni? Da ka zo ƙofar gidan wannan rabe ka zo ka zauna. Faruk, ƙofar gidan Faruk ina bo. To shi din ma ya ci gaba. Ya bar gurin nan.
Munafunci dai ba kyau. Haramun ne, ka daina.
Shi ma munafurcin baiwa ne.
Za ku tashi tuta ɗaya da sa Abdullahi bin Salul.
A to a wani tuta zan tashi? A ƙarshen tutar Najeriya zan tashi.
Rage munafunci, ka daina, ba kyau, haramun ne.
Na zauna da Alhaji
Algibata ashaddu min zina.
Waye mazinacin?
Munafunci yi da mutum ya fi zina alhaki.
Ni to ba zan yi zinan ba, gwara in yi da mutum ɗin.
Da mutanen?
Eh, kware kwa.
Ka je kai ta yi.
Yanzu ma zan je in faɗa akwai wanda ka zagi sarkin kasuwa.
To ga yamar.
Eh, ka zagi sarkin kasuwa.
Sai mai rantsuwa ɗauko Ƙur'ani.
Awa.
Wallahi.
Ni ban da alwala ma.
A ga abin da zan yi.
Na
In kashe ka a duniya, in kashe ka a lahira. Ka dafa Ƙur'ani akan ƙarya.
Saboda kai lokacin ka kusa ƙarewa.
Za ka da ne, za mu haɗu da kai. Ko kana gani ba zan iya ma komai ba, saboda kana ganin ƙarfi na ya ƙare. Ka dinga munafunci, dole mu gaya maka wallahi, ko kana so ko ba ka so sai na gaya maka. Munafunci ba kyau, haramun ne. Har in ma magana ka dinga nuna na dan yatsa kamar wanda watan Ramadana.
Malam Bala. Zo, dama wurinka na kai. Magana ta Allah, wurinka na.
To.
Ka shedi na kawo.
Na
matarka. Abin da ke tahe da ni. Kaga ina ganin girmanka, kana da mutunci da kima a garin nan. Matarka tana fakewa da guzuma ta halbukar sana.
Me ta yi? Me ya haɗa ka da matata?
Tana ɗaukan kayan dillanci da adashi tana shiga gidaje. Wallahi in banda Allah ya sa aure na yana da ƙarhin danƙo, da tuni ta ɓalla shi.
Na fahimta dai, sa mu ka sama matata ido. Ko? Ka sama matata ido. Malam kake ko tsidahu ko wane ne, bari in gaya maka. Daga yau sai yau, idan ka ƙara matata ta basanta hanya, ka sa wannan da babban idon naka marasa buɗewa ka kalle ta, Allah isa. Ɗaya, ce min ɗaya. Na biyu, ko gidanka ta kai ba a dashe ba ko mi ta je yi, kana laɓewa kana jin murya matata mai zaƙi.
Ina Malam Bala.
Ga wani.
Magana muke ta masu hankali.
Kai.
Ba ta yara ba.
Bari.
Dakata. Na dai gaya maka. Idan matarka ta ƙara zuwa gidana, kotu ce za ta raba mata.
To bari, ka ma zo inda zan gaya maka wani abu. Na fahimci ne so kake ka ɓata min lokaci. Ta aike ni. Ran ta ɓaci ta ga na daɗe ko?
Dakata, dakata. Aike wannan na farali wanda Allah ya ɗora ma na iyalinka, ko kuwa ita ta aike ka?
Aike na ta yi. Yo, ba ta aike na?
Ta kare.
Na yadda. Ka tsaya dan Allah ka bari in dawo. Dan Allah ka tai. Ka bari in dawo.
Tsaya nan in jira.
Ka tsaya nan dan Allah ka bari in dawo. Dan Allah ka bari in dawo.
Wannan an yi shawara, wannan an yi shawara.
Ai kana bata mata lokaci.
In tsaya in jira ka, ka je kai ka aiken ta ka dawo.
Ƙwarai da gaske. Ka bari in dawo.
Kada in bata mata lokaci.
Ka tsaya nan, ka kamata mata lokaci.
Haka rai. Tun muna yan yara aka yi wani abu wai shi ana ce da shi cibitas, buhun shiririta. Ana gwamma masuri kamfo da kai. Aikin banza, aikin woyi. Haka inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Haka kawai baka iya. Allah shirya.
Ya Hajjaju. A'a.
Sai yanzu kake dawo? Tun ɗazun ina jiran ka ka kawo min kalanzir zan yi girki da shi.
A'a, da na zo kalanzir ɗin na nan ki cikin kicin na aje. Iskewa na kina bacci, kin ga bai kamata in tada ki ba ko?
Me yasa baka tada ni ba?
Tunda ban san iya wahalar da kika sha ba. Shi yasa sai na aje shi kicin sai na koma waje. Kuma saboda yan dashi ka zo su tada manki. Sai na tsaya maki gadi ƙofar gida, duk wanda ya zo sai in ce mashi ba ta nan.
To ka kyauta kuma.
Haja, nace dama akwai magana da nake so in ga miki. Lokacin da kika aike ni ɗasu sayan kalanzir ɗin nan, ina wani dattijo da ke can gangare, wani ɗan tsoho mai ɗayan fama da rawani ɗin nan. Kawai sai ya tare ni. Ya ce mana wai matata ta yi wane ne, ta je gidan shi, ta yi gulma. Na ce mashi kai, in gaya maki na aje jarkan man.
Sai ka ce mashi me kai kuma?
A'a, ai ce mashi ne in ya haihu ga uwar shi ya tsaya in dawo kin aike ni, saboda kada in bata miki lokaci.
Au, yanzu har za a iya taɓa ni ka ce sai ka je kana ba za ka iya ɗaukar mataki tun daga nan ba?
La ilaha illallah.
Caɗi jan.
Ya haƙuri, cewa ne dan kada ki ga na zaɗe, shi yasa na ruga na ce ya bari in dawo, amma ai na san yana ce yana jira na, yanzu zan koma in yi watsa watsa da shi, in yi kaca kaca da shi. Ba a taɓa ki a zauna lafiya. Allah ya cuce ki, bari in je.
Kaga dawo. Kar ka je ka taɓa shi, ka je ka ballo mana ruwa. Ba ga yanda yake ba ne.
Kai!
Ya haƙuri, zai sake. Zo mu shiga daga ciki.
La ilaha illallah. Ni na hajiya ba a taɓa ni, a zauna daidai. Ko wata taɓa hajiya ni ya taɓo. In kana son zaman lahiya ni ka taɓa ni, amma ka taɓa hajiya, la ilaha illallah.
Ina nan ce bayan ce kara ko muna nan ce da Allah ce ka zo na ga kamu. Ko ka ce aka mutu ka mutu nan bayan ce kara ko ni ina nan Qur'ani. Te ka to te na je da kace ma mata ta mai yako. Na nan ce da Allah ku.
Allah ta dai wannan yalla bai yana nan. Gidan ɗan sanda da rana Allah ka zuba makwazo. Amma dai ba a ciki yake ba. Salamu alaikum. Ya bai, yalla bai. Ranka ya daɗe. Yalla bai.
Kai.
Na'am.
Me ya faru ka zo kake buga mun gida tsakar rana?
Fitina ce take nema ta taso, kuma ni zuwan da ne ba na zo da niyya in ma munafunci ba ko in haddasa fitina. A'a. Na zo ne saboda in ka kuka, ba wanda za mu kai kukan mu gare su a cikin wannan karkara in ba ku ba. Ku ne ma'aikata, ku kuke shiga ku raba dare muna bacci, kuna kula da dukiyoyinmu da rayuwarmu.
Muna aiki raba dare sai barawo, kaji ko?
Na'am. To ba nake ranka eh gaskiya ne.
Eh, ka kiyaye bakinka. Wale barawo raba dare.
Wata ranka ya daɗe akwai wani bawan Allah Gatari.
To.
Yana ta zuwa ya ƙulla wannan Gatari.
Wa? Gatari?
Eh, za ga mai dogon baki kamar tsohuwa za ta ce mamman, za ga bakinsa dogo. To duk inda ya je ya tsuguna sai ya haɗa maganar wannan, sai ya je ya ɗebi ta wannan ya kai can, ya kaɗa nan ya rawa nan, ya ƙulla can ya ƙulla nan. To rigingimu sun fara tasowa, duk abin da ya taso na rigima har da matan aure sai ka ji an ce Gatari ne ya faɗa. To na kira shi ne masa nasiha, bai saurare ni ba. Shine na ce bara in zo in shaida ma a matsayinka na shugaba kuma wakilin jama'a a wannan unguwa tamu. Ba za mu saurin yanke hukunci ba, kaga suna nema su ce za su dakar. Na ce kar a dake shi, kar mu kuskura mu ɗauki doka a hannunmu.
Duka.
Eh, shi yasa na ce bara in zo in gaya ma.
Duka. To, kana jiya da kyau?
Na'am.
Na farko dai a taƙaice, Tunda labari aka zo aka bayar an ce shi ya ce wani ya ce.
Eh.
Idan na bincika ban sami cikakken bayani a kai ba, ya zama false information.
Allah sarki. Na'am.
Labarin ƙarya, labarin shiftin gizo.
To.
Kuma anan mukan ci uban mutum mu taka shi.
Eh, haka ne.
Ka gani?
Na fahimta.
Sannan waɗanda suka ce za su yi masa rubugu su yi duka, a haɗa mun sunayensu gaba ɗaya, suna cikin suspect. Muna zargin su da ƙoƙarin wato yin rubdugu.
Eh.
Shi ne muke kira rubdugu unexpected.
Wannan gaskiya ne.
Yau kai kuma ga ka dattijo.
Allah sarki.
Eh, ka tsufa.
Eh, kwanaki ma ya ka zo kai mana kashedi taruwa da muke a ƙofar gida muna kaiwa ƙarfe 10 na dare. Cin gyaɗa kace menene appointment ko me?
Na ce wannan taro da kuke yi shi muke kira unlawful assembly.
Eh. Allah sarki.
Taruwa ne kuka taru daga ci za a yi kullo iskanci a tada hankalin mutane, a firgita mutane, mu ko mu zo mu tattaka ku, hakkarya mutum, mu lankwasa shi.
Ai mu har kullum muna ƙoƙarin kiyaye doka. Ka duba bawan Allah nan ƙoƙarin da yake magaji. PPRO.
Eh, aho.
Dan albarka kenan.
Ai.
Allah ji kan Dahiru. Allah ya gafarta Dahiru.
Amin ya Allah, amin ya Allah, amin ya Allah.
Kai wayo Dahiru maji.
Kana ji na tijo?
Na'am.
Na farko a nan kun yi sake da har aka fara kullum mini kini bibi da munafunci da shegantaka da fitina da fitsara duk gaba ɗaya.
Haka ne.
Za mu caje ku a wannan.
To.
Cajin zama kenan. Kai din ma din ka zo a makare, duk da haka zan hada da kai.
Allah sarki.
In har gitsa gaba ɗaya.
Ba na kyau a bayan kanta.
Ne kazamin kare.
Ba na kyau a bayan kanta ran kai daɗe. Kai ka sani yanzu nan zan fara haɗa gumi.
Eh, na san ka, na sani.
Eh, yawwa.
To wannan shine tsarin.
To.
Amma
Madalla.
ka san kuma yana sai bincike. Zan je ne bincike. Shi wannan gatarin ba gatari ba, in ma diga ce shi. Za mu kyakkyawan bincike. Za mu in na gano.
Bai taɓa taraka da wata magana ba.
Ya taɓa gaya min wata, ashe zan ji maka. Ya taɓa gaya min inuwa min wani shago cewa a shagon ana sai da ƙwayoyin magani masu sa maye.
Inna lillahi wa inna.
Amma abin da bana mamaki, muna zuwa sai muka sami yan tsaki ake sayarwa gurin. This is false statement.
Shagon Shagon hamu da gero ake siyarwa.
Yan tsaki tsiya tsiya suna sayarwa.
Kaga dan an ce ƙwaya ai ba wani abu ne, ƙwaya ta gero. Eh, ko ba gaskiya ba?
Gaskiya.
Daga baya sai ya koma yana sai da bulawus.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ina da sallama na tunanin ko ba ta gidan ne. Ya na ga fuskar ki a daddaure.
Kamar ya?
Na ga kin haɗa gidan samar ta ƙasa ne.
Ba dole ki gani ba, tunda kina ƙoƙarin ki raba ni da mijina.
Raba ki da mijinki kuma baby? To ni kuwa in ban haɗa ki da mijinki ba, to me yake so in kin san su mazan nan na yanzu yanda suke. Daga zaran kin ga namiji na nema ya kauce hanya, kara za ki ɗauka ki shata masa layi saboda ka a samu matsala.
Kuma fa haka ne. Amma fa na fi son ko me zaki faɗa min ki faɗa min gaskiya.
Ya za in faɗa miki ƙarya? Kin san duk abin da zan faɗa miki, zan faɗa miki ne wanda zai ƙara danƙon soyayya tsakaninki da mijinki. Yanzu haka ma yana can waje na baro shi da wasu ƙatta-ƙattan mata yana caca da su.
In ka yi girkin baka tsira ba, gara ka yi girkin ma ɗan uwa.
Ina wuni?
Ɗan uwa ya je gona.
Kin ga bara in tafi sai na kuma dawowa.
Daga can da ki koma. A zura ka.
A dama wai faɗa mata nake ta zauna da mijinta, ta zauna da mijinta lafiya.
A ta zanna da shi da yaƙi. Ke ce uwa a dashi ko?
Eh, ni ce. Dama magana a rashin na zo yi mata in ji kwasa ta nawa za a bata.
Ta 100 za ki bata. Sake gaya mata abin da kika gaya mata can baya, ba yanzu ba. Duka gaya mata ƙarya kike yi.
Ba zan gaya mata gaskiya tsakanina ga Allah. Dama duk abin da nake yi na yi ne kawai da in haɗa ki da mijinki, amma dan Allah ki yi haƙuri. Ba zan ma ƙara zuwa nan gidan ba.
Inda na ganki da zubin kulɓa, na san dama muguwa ce ki. Me ya riba ki idan kin haɗa ta da mijinta ta bar gidan?
Dan Allah ku yi haƙuri.
Kin ji ko? In kina hankali ki hankali. Wallahi wannan lokacin duk matar da ta saki aurenta ya sabuce, ita gurin da wai ke fita ta shigo, to wallahi ba za ta shigo ba. In kina hankali ki yi.
To amma dan Allah ka yi haƙuri malam, abin da ya faru a baya.
Ke za a ba haƙuri, ke za na ba haƙuri. Ni kaina ɗin in kin tafi ai sadaki akwai nauyi kin ji.
Wato ka san wani abu?
Sai ka faɗa.
Gaba ɗaya lemu duka daɗi gare.
Da ka zuba shi cikin bakinka ka gano haka.
A tun kai a haka.
Assalamu alaikum.
A lafiya lau. Muna lafiya.
Lauje. Kaga wannan yaron da ya wuce?
Eh.
Ba ƙaramin ɓarawo ba ne.
Wannan ne.
Wannan yaron kuntukurmin ɓarawo ne.
Dala.
Sosai ma kuwa, kuma shan shalusho a gun wannan ba komai ba ne ba. Kullum a mankas yake a buge cikin shalusho.
Murtala fa ne.
A'a. To duk 'yan matan unguwan nan da kake gani shine yake ɓata su.
Jima ka ga yadda yake ta tafiya.
Kai ko kazar gidan ku kaga ta fita da safe, yamma ta yi kaga bata dawo gida ba, to ku bincike shi, shine ya sace ta. A satin nan aka kama shi ya saci wata akuya, ya je zai sayar da ita, suka haɗu da mai akuya aka kamo shi nan gidan mai unguwa, aka zo aka mai bulala 70.
Kai tsaya. Ko dai shi ne ya buge tantabarin darakta Aminu Manar ke iza.
Shi ne ya buge su.
Dala.
Kama je ka faɗa masa cewa ni na faɗa ma cewa ga wanda ya buge mai tantabaru. Ni shaida ne, shi ya buge su.
Ka san wani abu?
Eh.
Dalilin tantabarin nan.
Eh.
Ko bacci ya kwanta in mafarkin sa yake yi.
Ai Lauje, duk abin da ka ji na faɗa maka ni to gaskiya ne.
A haka haka ne.
Dan aljanna, dan aljanna.
Dan aljanna.
Dan aljanna, dan aljanna.
Haka.
Kai. Me ma kake gaya mashi dan sholi ne?
Wannan ne ya ce wani ɗan iskan ne, ina neman mata, ina shaye-shaye, kuma ni mugun ɓarawo ne.
Haka aka yi.
A'a, kai ka faɗa. A'a. Ni babu ruwa na. Babu ruwa na.
Yaushe ka taɓa gani ya sha?
Wallahi tallahi Lauje ne.
Wallahi wallahi ni na faɗa.
Wallahi Lauje ne.
Laujen ya ce kai ka faɗa.
Wallahi wallahi Lauje ne.
Laujen ya ce kai ka faɗa.
Wallahi ba ruwana. Sharri yake man, wallahi gashi sharri yake man.
Faɗa ba ne ba. Shi ne.
Mutunci ne da kai ko?
Wallahi Lauje ne. Wallahi ba ruwana. Wallahi ba ruwana. Wallahi.
Kuna ji na? Kun san Yusha'u da Lauje. Kun san abin da suke a cikin garin nan. Yanzu abin da nake so da ku, ku zo mu tai mu je mu same su, mu ɗauki mataki a kansu, inda duk an gaya masu dai sun ƙi bari. Ko ya kace?
Haka ne, don saboda haka mu daina ɓata lokaci yanzu, mu je mu fantsama ko mu neme su duk inda suke mu far masu.
To shine, ku zo mu je mana.
Mu je kawai.
Ba jira dan Allah, da mun je kun sani.
Tankaɗe na yo na sarariya. Kyace ki ka zan tsari tsari na so yaya kai na tankaɗe soyayya ta na sarar.
Jira mana.
Rariya. Rariya.
Yusha'u muke nema.
Wallahi ban gaishe ba.
Baka gan shi ba? To ina ka bar shi?
A tun dai ɗazu.
Eh.
Ga wani zancen wannan.
Dalilin da yasa na ce ku zo ina neman ku ɗaya bayan ɗaya, na ce zan tara ku dama. Al'amari ne na zamantakewa tare, kuma duk inda aka ce babu shugabanci to wallahi babu zaman lafiya.
A to ba ko dalilin ka ba wannan ko kan hanya muka haɗu zan kauce maka.
Yo ni ma haka.
Ba zan kauce maka.
Arzikin ka kana da tije ka kira wannan zo, amma wallahi inuwa ɗaya ba za mu zo a layin masallaci in dai muka jam'i da shi, wallahi in dai sahu ɗaya ne ba zan sallar ba. Na fasa.
Abin da nake so in nuna muku tsakaninku makota makota, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya fara faɗan makoci, yadda ka san zai ce makoci zai gaji makoci. Ya kamata ku duba hakkin makotaka. Kuma ga ku ƴan uwa, do Allah do annaba ku kiyaye wannan, ku yi sulhu a tsakaninku. Kai ka ce
Bakin da bai ƙarya shi ya gaya mun, yana ta yawo da ni. Mene maka?
Ni ma ka ji kamar wannan yaje ina gaya wa yaron da bai kamace ya zance da shi ba. Wai riƙa cewa wai matata ta fi ƙarfi na, tana sa ni wanke wanke, wai wankin tandawa wata ran sai da ne so bakwai tana sa maitawa yaro ƙarami gatari. Gatari ba.
Kai wani baki ne baya ƙarya ya gaya ma?
A ne wada shi gatarin ne.
Gatarin ne? Kun fa san halin yaron nan fa. Kana gani ba saboda munafunci bakinsa gaba ɗaya zazzago kamar matsamin kosai. Yan saboda Allah saboda annabi ku biye masa, ku biye wa yaron nan. Tsofai tsofai da ku. A do Allah do annabi ku sauya.
Gatarin?
Da batun na je ladiyo mai abin ina saya ba don Allah nake sadaka ba.
Ni
Mata na ƙanana ne nake aure yan shekara duk Kai kalmomin ba daɗi.
Kai, la.
Yace da ka zo kan duka ɗin ne maka zaka zube.
Malam Dauda, tunda abin ya zo da haka, do Allah do Annabi ka yafe min.
Ku nemi gafarar juna.
Ni ma ka yafe mu.
Ni wallahi duk abin da aka ce ka ce na yafe maka sirrin waje hara.
Na yafe maka.
Yawwa.
Duniya da Ni ma ka yafe
To shikenan. To salama, na yafe maka wallahi. Salamu alaikum.
Allah Dole mu tsaya mu haɗa kanmu.
Ina gajiya. Na'am.
Ko ba gaskiya ba, duk rayuwar da za a ce ba haɗin kai, wallahi da matsala. Ko shugabanni ba za su saurare mu ba, haka gwamnati ba za ta saurare mu ba.
Na'am.
Idan mun haɗa kanmu, gwamnati za ta taimake mu, sarakuna za su taimake mu, malamai za su taimake mu. Amma ba haɗin kai, ka ji fitina, yaran wancan da yaran wancan ana rigima, yaran wannan suna zagin yaran wannan, yaran wannan suna zagin yaran wannan, ana tone-tonen asiri, bayan shi wanda ake zagin fa shi ne haifi wannan fa.
Wannan gaskiya ne, baba.
Ka ji wani ɓatan basira, wani roƙon Allah da goge.
Haka ne.
Mutum ya haife ka kuma kai yaran ka yadda su dinga zagin ubanka, wannan batan basira ne, roƙon Allah da goge. Ya kamata a haɗa kai. Wallahi ba haɗa kai ba mun zama yara koma baya.
Saurare mu.
Yawwa.
Mun maka alƙawari.
Na'am.
Mu da muka biyo baya, in Allah da mu za mu ba haka za mu yi ba.
To To alhamdulillah.
Kowa ya samu zaunin shi. Magana ya kare.
Baba, wannan gaskiya ka faɗa, domin Allah wace wa ata samu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu.
Wannan
Ku haɗe kawunan ku, kada ku raba. Su ma da suke wannan abun su haɗe su sulhu, wa sulhu kayyar sulhu alkhairi ne.
Alheri ne.
Idan aka yi sulhun, komai sai tafi normal.
Dole wannan ya ci girma, shi kuma wannan kankanin dole ya je durkusa domin ubansa ne.
Ai komai kyan damuna, kafin a girbi dawa gero ake fara girba.
Wannan gaskiya
Ai gero shi aka fara girba.
Dole ka je ka ba ubanka haƙuri, ka nemi gafara in kana son ka ga haske. In kuma ka ki, ta Turawa, you will see a bad consequences.
Wannan gaskiya ne.
Mummunan ƙarshe kenan.
Bishirinka dan uwana ne fa.
Shagamu.
Ƙwarai kuwa.
Karima fa an ganta.
An ga Karima?
An ga Karima. Ya Karima an ganta.
To yar wajen Halifa.
Allahu akbar.
Eh.
An ga Karima?
Tana nan da ranta lahiyarta.
Zan maka makulki na. Kai.
Ba haka ya kamata a yi ba.
Za ka mu je ko a tsaya za ka bata mun rai?
Yanzu ranka daɗe, ka zo kai min irin wannan tukurkucewa, sai ka ce huhun goro.
Idan baka wuce mun tafi salin alin ba, idan mun je office zai maka dogon rubutu.
Ranka Ya?
Ka zama refusal of arrest. Ka tubule, eh, ƙwarai kuwa, ka tubule wajen kamu.
Kamu?
Eh. Kai.
Reporters are arrest. Ranka daɗe, haba. Sai ka ce yan kwamiti. Yan kwamiti ne suka Eh.
Ni dan kwamiti? Okay. Now you demoted me. Dan kwamiti ko? Kai, ka min demotion.
You are good inspector.
Oh, biyo ni kai har gida. Na ce biyo ni kai har gida. Mai toya waina da ruwa balantana mai ya samu. Ka san sai suya ko? To. Da mi ka zo?
Na Malam Bala.
A'a, ga min da mi ka zo.
Na Malam Bala.
Kai.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bai kamata ba a ce matarka ba ta gidan ango, ba ta gidan amarya.
Wa ya gaya maka?
To abin da yake bayyane.
Kuma wa ya ce maka yawo take zuwa? Sana'a take zuwa.
Sannu. To kai kana aikin mi?
Ina gida ina bacci.
La wata ran naka ya lalace. Malam Bala, ba kima da martaba ba ce wannan, ba ɗabi'a ce irin ta mutanen kirki ba, kuma mazaje na gari. A ce ka yi kwance a gida, matarka ce za ta hita, ta je ta yo sana'a, kuma cikin sana'an ma annamimanci da makirci ya fi yawa. Kai kana kwance ta kawo ta baka, kai ko miye ranarka? Kada ka mance Allahu subhanahu wata'ala kiwo ya baka, kuma zai tambayi kiwon da ya baka. Kuma matan nan da kake gani gaba ɗayansu, abin da Alkur'ani ya ce, wa karna fi biyu tukunna wala tabarrajana tabarraj jahiliyata ula.
Amma dai ai ba a ce tabarrajana ni ne jahilin ba ko?
Mutanen farko aka ce kar ku ba su su riƙa hita irin ta mutanen farko, irin jahilan mutanen farko. Ku adana su.
Eh, na kana da gaskiya.
Abinda nake so da kai, misali guda zan maka. Tsakaninka da Allah, akwai kuɗi cikin jikinka?
Ko naira, ko naira sai ta bani.
Babu.
Ko naira in ka ganni da 5 ko 10 ita ta bani.
To yanzu kai baka jin kunya ka ƴaƴanka su tashi da zuri'arka gaba ɗaya, a ce matarka ita ke riƙe da gidanka, ita ke juyawa, ita ke baka, ita ce namijin, kai ne macen. Ka kwanta, kai ba lazimi ba, ba hailala ba, kai ba halwa ka shiga ba. Kuma su mata adana su ake yi. Yanda ka san kana da kuɗi ka sa cikin ajihu, baka hitowa ka riƙa riƙe su haka. Ai adana su ake yi.
Kuma fa da haka.
Duk abin da aka ga an ɓoye, to.
Ana son shi ne. Ai Allah subhanahu wata'ala da ya ce a bar su cikin lati saboda martaba su ne da mutunta su.
Ai kai ma malam da haka ka fara gama tun farko da ba ai haka ba. Ka gani? Matsalar kenan da an tahi sai ku jawo aya kuma wanda gaskiya kana fara gaskiya tsakani da Allah.
To ni da ma abin da ya kawo ni,
Dan wa gaskiya kana da gaskiya. Matsalar kawai da ka samu tun farko da baka fara gama gaskiya ba. Sai ka fara kawo min gulman matata. Amma gaskiya ka ni gaskiya fa tsakani da Allah. Magana kawai abin duba ce. Ya.
abin da ke faruwa, ita sana'a ko ya take kasafi ko kai ma ce ka je ka wuka kasa, to kana da sana'arka. In Allah ya kame saye sai ka sayar ka ci abinci, ba kwanciya za ka yi ba ka ce kai lalle ai kana nan matarka ta ji ina amfani.
Kuma wallahi ba kai kaɗai kawai da min wannan gorin ba tsakani na da Allah.
A'a, ni ba gori ne ma ba, ni wallahi ba gori ne ma ba.
A to gaskiya da ka gaya min na gode ƙwarai da gaske malam, na gode.
A matsayinka na dan uwana, insha Allah na barka lahiya, na barka lahiya.
Na gode, Allah saka da alheri, Allah saka da alheri, Allah saka da alheri, Allah saka da alheri.
Allah shi taimaka, na gode ƙwarai. To madalla dai, madalla, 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 insha Allah, alhamdulillah.
Na gode. Wallahi malamin ya gaya min gaskiya. Na ɗauka zuwa yayi ya mun ba daidai ba in baje shi. To amma tsakani da Allah ya kamata in canza tunani. Salamu alaikum. Ina kuma ake ƙoƙarin zuwa da garin farkon da gida?
Kamar ya ina zan, wace irin tambaya ce kuma kake man wannan?
Ina za ki?
A'a, zan ce karɓa kuɗin adashe ne mana kamar yadda na saba kullum.
Ba shiga kuɗin cefane ba na ajiye maki?
Au, kuɗin cefane wai da kai ka ajiye su? To ai a tunani na ni kuɗin cefane da ka ajiye gidan nan ne ke yankomi ci da shan ka da a nuna haka suturar da kake sanyawa ma. Don haka wancan kuɗin da ka ajiye ba abin da za su isa. Idan ban je nemo ba da me za a cika a zo a yi cefanen da su?
To bari ki ci. Daga yau sai yau dama ciyarwa na kaina, tufatarwa na kaina, ya zama wajibi a kaina in yi. Na baki gurin zama kuma ni zan ci gaba da ciyar da ki ina tufatar da ki. Don haka daga yau sai yau kar ki ƙara ɗaukar ƙafa ki fita waje ƙofar gidan nan. Idan kuma kika sake ɗaukar ƙafa ki kika fita ƙofar gidan nan, bakin aurenki. Wannan shine magana ta ƙarshe ni da ki. Idan kika sake ɗaukar ƙafa kika fita waje a bakin aurenki, kin ga fita ta ki koma gida.
Ai ba ƙaramin daɗi na ji ba. Wallahi nake jin daɗi. Babban jin daɗi na yanda nake ganin mana cin abincin nan, ka fito da abincin ka fito na mai ciyayya.
Eh, to,
Wallahi daɗi nake ji. Amma munafunci me amfanin sa?
ka gani?
An farraƙa mu, an raba kawuna. Amma da duk an raba mana kawuna.
Sannan ku dai.
Yawo a?
Eh, barkan ku dai.
Yawo wasannin gatari.
Eh, barkan.
Ah, shi kenan ma.
Shikenan ta kare.
Eh, eh.
Dama muna son ganin ka.
Muna
A'a, sauri nake, an yi mutuwa ne.
Ba mutuwa aka yi ba, zuciyarka ce ta mutu.
Eh?
Eh, zuciyarka ce ta mutu.
batun da malam.
Ga mu.
Batun mata da nake yau da sakewa ko?
A ina lillahi.
Eh, bakin wanke-wanken tukunya da nake da tanda sau bakwai.
Eh, wannan.
Gida na yafi ƙarfi na ko? Matata ta fi ƙarfi na.
Shekara ba shekara 7 ban ganka ba.
Buri na bai cika ba.
Eh, burin ka bai cika ba, baka farraka mu ba.
Ana zafi.
Eh, zafi somi ne, sai ka je kabari.
Ni abin da ke ba da mamaki don Allah, in tambaye ka. Wai idan ka je ka irin wannan munafunci kai wannan. Dan akwai mun baka wani kuɗi ne koko dai a'a dai kawai sai dai ka ji daɗi.
A'a, ai wai haka.
Ai shi burin sa ka fasan baki in fasa ma baki. Ka zo ka wuce, me zan maka?
A'a.
Ni me zan maka? Ka zo ka wuce wallahi.
A wai hanyoyin suna da yawa.
A'a, ka zo ka wuce, ni ce ka zo ka wuce. Nace ka zo ka wuce. Ka ji abinka.
Ina da.
Ai mu da Allah kam sai godiya. Kai da gani ka san in banda soyayyar ma'aiki ba zan saka rigar nan ba. Sarkin hawa na ma'aikin Allah Sharif Abba Mazambilu shi ya aiko mana ita. Ai ya razana masu gari, ya razana su. Allah shi ƙara lahiya jikan Annabi Muhammadu. Duk wanda ya riƙe Annabi Muhammadu.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum.
Assalamu alaikum baba. Barka ne baba.
Hukumar lahu la ajaba. Wa nike gani kamar Yusha'u?
Kwarai da gaske ni ne baba.
Yusha'u dai.
Ni ne da kaina.
Hukumar lahu la ajaba.
Ai abin da ya sanya kwana biyu ka daina gani na garin nan ne an tsangwame mu, shi ya sanya dole muka hijira muka bar garin.
Duniya maganin mai ƙoƙari, haka marigayi Duko ya ce, Allah ya ji ƙarrai. Yanzu garin nan ya gagare ka, mahaifarka, mahaifar iyayenka, mahaifar kakanninka.
Kwarai da gaske, saboda haka ne ma ya sanya ka ga na zo domin mu yi magana. Domin wancan ƙauyen da muka hijira muka koma, shi ainihin dagacin garin ya ce ba zai karɓe mu ci gaba da zama garin nan ba, lallai dole sai mun zo da wani dattijo mai kamala mai mutunci sun yi magana sana ya karɓe mu ci gaba da zama garin. Shi ya sanya na ga babu wanda ya dace da na zo na tafi da shi sai kai, shi yasa ka gani na zo.
So nawa na tarbe ka saman hanya, na gaya maka gaskiya, na kwatanta maka rayuwa, na gwada maka yanayin rayuwa yadda yake.
Na ishe ka a gida, na ishe ka turakarka. Isha'u, gobe a ce kayi, yau a ce kayi, kullum kashedi na sahe daban na yamma daban. Sai yanzu ka gane ni aminin mahinka ne.
Hakuri za a yi baba, a daina ɗan tone-tone da bincike-bincike, tunda dai kaga ni amana ne a wurinka, sadda mahaifina zai rasu ya bar maka amana ta, to ka dubi girman wannan amana ka yi haƙuri.
Amma hankali da ya kana ya ɗauki amana, duk abin da zai yi a garin nan ko takalmi ba zai saya ba sai ya shawara da ni.
Haƙuri za a yi.
Allah ya ji kan Alhaji Aminu, Allah shi gafarta mashi, Allah ya sanya rayuwa kenan. Na ishau, sha Allahu zan je gurin mai gari kafa ta kawaka, amma wallahi ina gaya maka kashe ni.
Dole dole in kiyaye, dole dole baba, dole dole in kiyaye.
Shiga daga ciki, shiga daga ciki, shiga daga ciki, akwai dumame na nan wurin. Mutumin banza, mutumin wuri. Kana ina ne?
Garin nan akwai abubuwa na ban mamaki kala-kala daban-daban.
Na ga garin nan mutanen kirki ne. Tun da na taho ake gaishe mu, can ana zikiri, wani wuri ana ta salati, ana wazifa.
A garin nan akwai abubuwan ban mamaki kala-kala, iri-iri, daban-daban. Kaga a garin nan akwai 'yan daudu, akwai karuwai, akwai 'yan caca, akwai masu shan giya, akwai barayi, akwai masu fashi da makami, babu abin da babu. Haka har masu gurmi da goge da masu bori akwai cikin garin nan. Komai akwai.
Yasha'u, Yaushe za ka yi hankali ne?
Na'am.
Kamin in amince za mu yi tahiyan nan, sai da na ja kunnenka, na gargaɗe ka a cikin mota, sai da na gargaɗe ka, ka iya bakinka. Wallahi idan baka iya bakinka ba, sai ka kai kanka ga halaka.
Na daina ai.
Tunda muka zo garin nan, gaishe mu ake, ana ganin girma na da mutunci na. Can muka tadda ana maulidi, can ana zikiri, wancan kwanan da muka yi so ba wazifa muka tadda suna yi ba.
To yanzu ba wai mi nake yi ne? Wanda fa aka mara aka buga yayi hankali ya fi wanda aka haifa da shi.
Ina baba, kana gani bakinsa shi ya ja mana. Ina ji ina gani, na baro garin ba ruwa na amma.
Ina lauje?
Yayi.
Shi ke yi, amma ai tare kake da shi.
Ai dai shi ke yi, ni ke shan matsala.
Gaba ɗaya Tare kuke tsura tsiya.
A'a.
Ita mujawara ai haka take, almujawarati muhsara, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce.
Allahu akbar.
Ita tarayya tasiri take yi. Idan za ka yi tarayya sai ka nemi mutumin kirki.
Na daina baba, ba abin da ba nake yi fa, na fa daina fa.
Ne dakata, sai ka ga kowa duniya mutumin banza ne. In ko kai mutumin kirki ne, sai ka ga kowa mutumin kirki ne.
Baba.
Ina ga tsaya ka ji in gargaɗe ka. Al'ada da yanayin halayya da ɗabi'a ta mutane mabambanta ce, kowa da irin yadda suke rayuwarsu. Ni dai mutanen kirki na gani a garin nan.
Baba, waɗannan fa su kaɗai ne fa mutanen kirki a garin nan fa da kaga sana abin nan fa su kaɗai ne fa.
Amma wallahi ina gaya mai sha'u, in dai baka iya bakinka ba, mun taho tare ko? To za mu tafi daban-daban.
Shikenan, mu ƙarasa gidan mai garin.
Allah sa ka ƙara jamun mu. Haka nan ban ci ba ban sha ba, shikenan kawai ne a dinga ta.
Ai ƙwaryar sama ce da ta ƙasa, mutumin manna mutumin saki. Yusha'u.
Na'am.
Ba nan ne gidan mai garin nan ba?
Ƙwarai da gaske nan ne gidan mai gari.
Ai na yi sallama na ji shiru.
Yanzu zai fito. Ai tun da dai ka yi sallama, to yanzu nan zai fito ko ya turo yaro.
To insha Allah.
Ai.
Kuma idan mun sami yaro na sai mu sake aika shi.
Yanzu nan zaka gan shi ai. Ai baya zuwa ko ina, kullun yana gida.
To aya la'imil a ƙasar alan naumi auzidi.
Lauje.
Iyai.
Kaga wancan gidan, katon gidan can mai gate? Eh, gidan yankan kanu ne. Ba abin da ake yi ciki illa yankan kan mutane kawai.
Wahalin wa illa in aqalta fa asidi.
Kai ka ce mun ma ka san ko ina.
Wa ma da domin nila.
Can gida.
Kwarai da gaske, duk yaran da kake ganin sun bata, iyayensu su dinga nema gidan rediyo, gidan TV, a rasa inda suke. To irin wannan gidan ake zuwa ana yanke masu kawuna. Kuma ni ganau ne ba jiyau ba, da ido na na ga an zo da yara an shiga da su gidan nan an yanke masu kai. Na san komai, a gabana aka shiga da yara aka yanke su.
Kai na wurin mai gari ne?
Eh, na wurin shi ne.
To.
Dan na zo hutu ne gida ni ma.
To ai dama na ga baka yi zubin namu na gona ba insha Allah.
Ni jami'in tsaro ne na sau ciki. Dama irin ku nake nema, ina daga ciki, ina jin duk abin da kuke faɗa. Da haka za mu je ka nuna mu gidan.
Wallahi ƙarya nake. Wallahi ni cikakken mashahurin makaraci ne, garin mu kakab babu wanda bai sani ba, kuma ga babana ya tabbatar maka da haka.
Malam, wannan shine babanmu.
Tsabe ne, ni ba tare da su nake ba, ni wurin ranka ya daɗe na zo.
Ah, baba!
Kuma baya nan.
Sai mu tafi ofis.
Baba, baba, kada kai haka.
Sai mu tafi ofis.
Kada kai haka, wallahi ƙarya nake.
Mu tafi ofis.
Wallahi ƙarya nake.
Mu tafi ofis.
Ƙarya nake, ranka da lauje, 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 lauje. Wallahi ƙarya nake, wallahi ƙarya nake.